Mamai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Gamo da Katar. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, wato Politics and Business TV, daga nan babban birnin tare Abuja. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Shiri ne na Gamo da Katar, kuma yau Allah da ikonsa Allah ya sa mun yi katarin saduwa da ɗaya daga cikin al'ummar ƙasar nan waɗanda suka ga shekaran jiya, suka ga jiya, suka ga yau, kuma da ikon Allah ma gobe da su za a dama. Wannan ba wani ba ne, shine Alhaji Abdulkadir Shehu na Funtuwa. Kila 'yan siyasa, kila manoma, kila 'yan kasuwa, kila masu al'umman da ke zaune a garuruwa daban-daban inda shi ya zauna, inda ya tashi, inda aka san shi, da sun ji sunan za san cewa ne Alhaji Abdulkadir Shehu na Funtuwa. Alhaji Abdulkadir Shehu na Funtuwa, barka da saduwa da wannan shiri na Gamo da Katar. Yawa. To, kamar yadda kuka ji, za mu shiga cikin gadan-gadan, kuma yanzu za mu so shi Alhaji Abdulkadir na Funtuwa, wato Alhaji Abdulkadir Shehu na Funtuwa, ya gabatar da kansa, wane ne shi, ina aka haife shi, ina ya taso, kafin mu shiga cikin harkokin gwagwarmayar da ya sha a rayuwa har ya zuwa yau da Allah ya haɗa mu da shi, muka yi katarin gamuwa da shi a cikin wannan shiri na Gamo da Katar daga nan gidan talabijin na PNB. Alhaji Abdulkadir.
Salamu alaikum.
To, wane ne Alhaji Abdulkadir Shehu na Funtuwa?
A ka faɗi ka ga wata da ni, sunana Abdulkadir Shehu na Funtuwa. An haife ni a garin Mina shekara sama da 60 da suka shuɗe.
Jihar Neja kenan.
A jihar Neja. Na yi makarantar firamare a jihar Neja, na yi LEA Primary School daga 1967.
A wani gari kenan?
A garin Mina.
To, babban birnin jihar kenan.
LEA Primary School a cikin garin birnin Mina, ƙwaryar Mina da ita da ke ita ce jihar capital yanzu ga ta jihar Neja.
Haka.
Yanzu makarantar ita ake ce ma IBB Primary School.
To, an canza mata suna.
An canza ta daga LEA Primary School, Local Education Authority a lokacin. To, daga nan sai na wuce Sokoto. Na je kuma na yi Turaki Primary School Sokoto. 1973. Na bar Mina zuwa Sokoto. Bayan an gama ai mana jiha kuma. Aka a jihar Neja 1976, sai na ƙara dawa kuma na ƙara su primary school ɗina a nan jihar Neja a garin Mina. Ne kuma Madaki Primary School. To, daga nan ne na gama makaranta na primary, sai na tafi secondary school inda ake ce ma Danda Secondary School Agaye. Na yi Danda Secondary School Agaye, na yi shekara 2 zuwa 3, sai na kuma dawo makaranta a Mina. Makarantar da ake ce ma Neja Baptist College. Yanzu ita ce ta zama Ahmadu Bahago Teachers College.
Haka.
To, tana Teachers College na dawo kuma na fara kuma daga farko. To, a nan na gama. To, da na gama sai Allah ya sa kuma na samu aiki a Kwantagora, aikin inshora. A lokacin da yake aiki bai da wahala.
Kamfanin inshora kenan.
Kamfanin inshora.
Suka ɗauke ka.
Liberty Insurance Company. To da yake ina harka ta ƙungiyar Scout.
A lokacin.
Kwamishinan mu shine area manager. To ina ga makaranta sai ya ce ga aiki nan in je yi manajan inshora a Kwantagora. To a daga nan ne shekara ɗaya sai na da na ko na ɗauki sana'a aikin malanta.
Haka.
Sai na shiga na samu kuma wani appointment na koyarwa a cikin garin Mina.
Wace makaranta ke?
Primary school. Nan makarantar da na gama nan kuma aka na fara shi. Wata Madaki Primary School. To a nan na koyar na shekara 5, sai na je na koyar ko a nan ko inda ko na fara yi LEA ta zama IBB Primary School.
Haka.
To daga nan kuma aka min transfer, sai na je Limawa Primary School na cikin garin Mina. To daga nan na ajiye aiki a shekaran 2000. 1999 zuwa da 2000 na ajiye aiki. Bayan aikin malanta na shekara 19 da wata 6. Sai na shiga, sannan kuma na shiga harkar kasuwanci da harkar siyasa.
To, bari mu dan ku juya baya.
Shi karatun addini fa?
A bayan na makarantar allo.
To, a ina?
Makarantar allo a cikin garin Minna.
To.
Akwai malami lokacin Malam Musa marigayi. A nan wajen Total. Wani gidan mai da ake ce mun Total a Minna. To a nan, ko kuma a ce gidan Yaro Sabo.
To.
To a nan ne makarantar allo a zauren gidan Malam Musa.
To alhamdulillah, a cikin bayanin da ka fara yi ka ce ka fara firamare a nan, amma kuma ka je Sokoto. Me ya kai ka Sokoto?
Watan ɗaukar wana ya ɗauke ni, kuma shi ina aiki a ce, ya ce sai mun tafi tare.
To.
Muka tashi muka je Sokoto. Na je kuma can, maimakon ma in fara daga inda na tsaya aji shida, sai aka ƙara wani, aka maido da kuma aji huɗu.
A'a, to.
Daga nan kuma na fara. Na yi huɗu, na yi biyar, sannan da kuma ina na shida zuwa bakwai kuma na ƙara dawowa Minna.
Haka. To a cikin waɗannan malamai a makarantun nan na boko da na allo da kai, za ka iya tunawa da wasu abokan karatunka?
To abokanan karatu na yanzu akwai su, wayan suna da rai, wasu sun tafi, sun ba su da rai yanzu.
Za ka iya tuna ko da kaɗan daga
cikinsu? Wanda suke da rai yanzu akwai darakta ko ta yi ritaya yanzu, aka Hajiya Lami Ahmed.
To.
Watan ya take ga marigayi Sarkin Minna.
Allah sarki.
Mai rasuwa Amadu Bahago. Kanwa take ga mai martaba Sarkin Minna na yanzu.
To.
To tana wanda muka fara aji ɗaya da ita. Sai akwai Hajiya Inna Bibi. Ita ma a nan tana garin Minna yanzu.
To.
Tana auren Dr. Muhammad Muhammad. Sannan akwai Dr. Ɗanlami, ya rasu.
Allah sarki.
To sauran sun rasu, sai kuma wayansu Muhammad Bello a Sokoto a Turaki, da su Bello Musa da Bala Muhammad. Duka dai su ne wanda muka yi Karatu da su a nan Sokoto, Minna.
karatu da su. To a cikin wanda kuka yi makaranta allo kuma fa, za ka iya tuna wasu?
Akwai Alhaji Audu, ya rasu.
Allah sarki.
Da Alhaji Aminu, su ma ya rasu.
Allah sarki.
Allah ya ji kansu.
Amin, amin. To a cikin malamai fa?
To a cikin malamai zan iya tuna akwai wanda muke ce ma dai wani Mr. Aka.
Mr. Aka.
Mr. Aka.
To.
A nan Minna. A nan LEA Primary School.
Allah sarki.
Akwai kuma Malam Dada. Wanda shi ɗauke mu aji ɗaya lokacin nan. Sannan kuma akwai malamin Arabiyan mu da ake ya rasu. Shine yana da sarautan a nan Minna.
Yes.
Ba zan tuna sarautar ba.
Allah sarki, Allah sarki.
Ya rasu. To sannan su kenan dai wanda zan iya tuna yanzu.
To a cikin malaman nan, wa za ka iya tunawa cewa lallai ya kyauta, ya taimaka maka wajen bunƙasa rayuwarka a wajen karatu?
To a gaskiya yanzu akwai sakataren na Minna Emirate Council. To yana daga cikin malamai na.
Yana da rai?
Yana da rai. Shi ne sakatare yanzu na Minna Emirate Council. Sunan shi ya kwanta min, so yana cikin malaman da ba zan manta da su ba a gaskiya, sun taimaka. Akwai kuma wanda ake cewa Hajiya Ladi Shambo.
To.
Tana nan ita ma da rai.
Allah sarki.
A cikin garin Minna. To suna da malaman da zan iya tuna su, sun taimaka mana sosai.
Allah sarki. To bayan da ka soma aiki a inshora ɗin nan dai, shine kamar aikinka na farko a rayuwa.
Shine aiki na farko.
To ya ka fuskanci aiki a matsayinka na sabon ma'aikaci?
To lokacin da dai da aka bani aikin nan, sai da na fara tambayan, ban taɓa yin wannan aikin ba.
Kuma kai wani karatu akan
inshora ba? Kuma ban yi wani karatu akan shi ba.
To ya ka fuskanci ƙalubale kenan?
To shi kenan, sai area manager ya zo da ni ya nuna mani da aikin suke, ga takarduna, ga cover note, ga license, ga inda za a je license office in mutum ya yanki a kuma ce mishi third party. Mu muna da ma da third party na insurance, ko na babur ko na mota.
Haka.
Sannan ka je license office kuma ka ansa mutum license na abin hawan shi, ga insurance ga license.
Haka.
To haka nan na samu manaja a nan Kontagora.
To.
Amma sai aka mai da shi baya.
To.
Saboda ya yi laifi. Sai aka ce ya zama mataimaki na, ni in zama manaja.
To ya aka yi aka yi wannan aiki? Wani ƙalubale ka fuskanta? Ya haɗa kai da kai?
Ya haɗa kai da ni.
To.
Ya haɗa kai da ni sosai, sai dai kuma a da tafiya ya tafiya, abin da ya shafe shi sai ya so ya shafe ni.
To.
Sai ya zo bayan ya yi ciniki bai so ya ba da kuɗin kuma.
A'a.
To daga nan kuma suka ƙara tsunduma kanshi a laifi.
To.
To amma da yake Allah ya san kowa da takardar da aka bashi, to aka duba wanda aka bashi shine baya Baya limiting, watan bai ba da abin da ya
Haka ne. saida. To akwai Wani tunani da mutane ke yi akan inshora. Inshoran nan ana ganin kaman wani abu ne kawai na cutarwa. Inshoran nan ana mai kallon kaman ba wani abu ne wanda ake ma mutum adalci ba. Ana yin kamar ɗan kamasho ne, shigo shigo da ka shiga motan kuma sai yadda aka yi da kai. Ko za ka yi amfani da wannan dama ka ɗan ilmantar da masu kallon mu shin muhimmancin wannan aiki, duk abin da aka ce inshora ne, ko na lafiya ko na abin hawa ko kuma na wani abin daban?
Inshora wanda ake yanzu nan kamar na motoci bai da wani tasiri, bai da wani tasiri a kan, saboda kuma a lokacin mu har na gama aikin inshora na ban samu wanda ya yi comprehensive insurance ba. Shi comprehensive insurance shine ake mai tsada. Dan ina jin kusan zaka biya kusan kashi 30% na kuɗin motar da ka saya. Sannan kuma in ka samu hatsari da motar, ka ɗauki hoton inda ka samu hatsarin, hoton motar, ka rubuto ka tura mu kamfani, za su gyara ma moto. In kai wannan insurance ɗin da ake ce mu comprehensive. Amma duk wanda ake zanga na moto da na babura da ake zanga da yawa ana ce mashi third party. To shi wannan suna ne kawai, bai da Wani amfani.
wani amfani. Wato su masu yin shi ba wani abu da suke amfana da shi.
Babu, babu, sai dai waɗanda da kai comprehensive insurance kamar wanda suke yanzu na gidaje da na gonaki da na mai, to duk abin da ya zo ya faru, ko a yi zo Allah ya kiyaye, ko gobara ko na abu ya faru inda aka yi, to da kamfani za ta gyara ma.
Haka ne.
To ka ji bambancin su kenan, comprehensive insurance da third party insurance.
To a wancan lokaci kun taɓa yin gamuwa da wani, ka taɓa da wani ƙalubale a cikin aikin, ko ka samu abin da wani yake zuwa yana tuhuman ku ba ku mishi adalci ba da sauransu irin wannan?
A'a, ƙalubale ne dai gare ni shine a lokacin da yake kuma lokacin duniya na zaune lafiya, ba albashinka ba za a biya ka ba sai za a baka abin da ake ce ma target, ga abin da ake so, cinikin da ake so kai a wata. In albashinka 200 ne, to sai kai wannan cinikin, sannan a baka 200 ka cikakken albashinka. In ko baka yi wannan cinikin ba, to albashinka ba ka samu cikakke ba. To sannan kuma da so ƙalubale na shi ne mutane suna gani yadda ka ce kai mun tambayar nan, ko in kai inshoran wani abu ya samu da kai ko ba abin hawan ka za a zo a maka ce ba haka wani, sai kai abin da ake ce comprehensive insurance.
To kila wannan ne yasa kamfanonin insurance ba su wayar da kan mutane ba, shi yasa kila ba sa yi. Ko kana ganin me ya
Ai to a lokacin kan ba wayar da kan mutane ba. Dan a lokacin ana gani kawai da in ka sayi abin hawa dai za ka inshora ne, amma ba sai muhimmancin shi ba. Amma yanzu komai na tafiya, mutane an wayar da sun waye, sun an limitar da su akan wannan insurance din.
To daga wannan aiki na inshora, kamfanin inshora, sai kuma me?
Sai na koma aikin malanta, primary school teacher. A primary na koyar, dama na yi makarantar Teachers College.
Eh, okay, to kana da
Ina da grade 2 a lokacin.
A lokacin.
To sai na zo ko na koma inda field ɗina, wata wanda na koyar, na yi aikin malanta na shekara 19.
To ashe kenan ka kawo wani matsayi a aikin malanta.
A na kai dan na kai ina aikin malanta ne na tafi kusa-kusai. A lokacin na koma na karanta primary education.
To a matsayin me?
A duk a matsayin malamin makaranta ne wannan na ƙara karatu.
Wani irin certificate ne wannan?
Wannan diploma ce.
To kuma.
Sannan ko na je ne kuma babba na diploma kuma a primary school supervision and administration. Eh, wannan ita ma diploma ce karama. Sannan na koma ne babban diploma, primary school supervision and administration shi ma. To wannan shi ne zai bani dama da masu babazo masu duba malaman makaranta.
Kuma ya bakan.
Ko ya bani.
To.
Na zama supervisor a lokacin na duba malaman makaranta.
Haka. Ya za ka kwatanta sha'anin koyarwa a zamaninku da yanzu, abin da yake faruwa a sha'anin ilimi, sha'anin koyarwa?
Ilimi ko a da zuwa yanzu akwai bambanci sosai, abin ya ƙara taɓarɓarewa yanzu. Tunda
Saboda ba ƙwararrun malamai ko saboda me?
Ba ƙwararrun malamai, ba ƙwararrun malamai, sannan kuma malaman nan ba a ba su ƙarfin gwiwa, ba su zuwa kuma ba a kai su kwasa-kwasai za su je su ƙaro ilimi. Sannan kuma aka waye gari malaman ba su tsayawa ajujuwan su ko ba su tsaya inda suke aiki, saboda da yawa mata ne ko mata manyan mutane ne, sai a ba aji ba kowa, sai ya gama malama ta ba ajin ba kowa, ta je ɗaukar ɗanta a babban amma firamare watan Makarantar da ba mai zaman kanta, ita ba na gwamnati ba za su
A wata makarantar. To wannan matsalar na malamai su bar ɗauki 'ya'yansu da suka haifa, ga inda suke cin abinci, ga inda suke koyarwa. Wannan matsala ta daɗe a ƙasar nan. Ya kake ganin ya kamata a bi domin a warware wannan matsala? Kina koyarwa a nan ko kana koyarwa, amma 'ya'yanka suna koyarwa a wasu makarantu masu zaman kansu.
To
Ta za a samu ci gaban ilimi da irin wannan?
Gyara zai wahala ko ci gaba zai wahala, amma sai an cire, in aka cire son zuciya za a samu nasara. Dan son zuciya ne zai kawo yawa.
Ta yaya? Za ka ɗan yi bayani?
To dan bayanin zai a kai shi ne, an wayi gari yau. Kamar ni yanzu ba a cikin mukaman da na riƙe a siyasa, na riƙe hukumar ba da ilimi na bai ɗaya na jihar Neja, watan SUBEB. Na yi board member. Yanzu misali ina wajen nan, sai in ɗauki ‘ya'yana in kai makarantar kuɗi. Ga inda ya kamata yi da muka yi, mu muka yi na gwamnati. To mahimmancin abin da za a yi ma malamai, ko malamai sai in ɗauki, ko a ce matana tana aiki a wajen, ba ta zuwa makaranta, ba ta yin abin da ya kamata saboda mijinta na wajen, ba za a mata komai ba.
Haka.
To Ka san an sa zuciya kenan.
Akwai matsala. Ƙwarai.
Amma muddin za ka tsawata ba da matanka da 'ya'yanka, duk wanda suke aiki a ƙarƙashin ka, ka ba a yi masu abin da ya kamata in sun yi ba daidai ba.
Haka.
Yanzu baka dan misali. Ina aikin nan, ina da ɗiya ta ciki na take koyarwa. Sai sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Cancaga sai ya malamai transfer, cancanza musu makarantu. Sai cikin ma'aikatansa sai suka ce, ai wancan mata da kai mata transfer daga nan zuwa nan, ai diyar wancan ce.
Eh, ɗiyar wane?
Eh, yawa, eh. Ce ai bai sani ba. Ya ce to ka ƙarshen ta ko wani je in ta je ta gaya mashi, ba zai ji daɗi ba, zai ce don me aka ɗauke mata ita. Sai ya taso, sai ya zo ya same ni. Muna zaune da shi muna hira, ce akwai yarinyar gida fa da aka yi transfer kwanakin na, an ɗauke ta na kai ta wani makaranta koyan bana. Wa akwai na kuma shi na ce bari in ga maka ko a dawo da ita take. Na ce wace ce wannan? Wayan ce yarinyar gida ce. Gidan wa? Wa gidana. Na ce to in yarinyar gidana ne es, sai in ce abin da kai ba daidai ba dan ka ɗauke ta ka kai ta wani makaranta. Na ce to in ka kai ta fiye da inda fi wajen nesa na ba ta magana ba, dan ma ba da fiskan
Da yawa za a zo ana korafin.
Za a zo ana korafi ba. Saboda haka nan wannan ba magana mana, aikin ka kake yi.
Kuma a haka kawai.
kuma ba wani
To inda kowa zai haka, kaga kila da sai a sami.
To kaga daga nan sai ya yi mamaki, ya je yana gaya musu daidai ni da na ce mashi ni ba wani abu, ni ba ma sai ba, kuma ma sama ba ma in ba kai da kamun ba ma ta gaya mun ba. Kuma haka aka yi.
Alhamdulillah.
Har rana mai kamata wata giya mace ga abin da ya faru.
Yanzu bari mu koma kan harkokin siyasa. Ka shiga siyasa a shekara ta 1999 ne kace?
Na shiga siyasa saboda ina aikin malanta, kuma na zo na fada siyasa. Na fara siyasa a banga Republic ta biyu, wata 1982, lokacin Shagari. Na fara harkokin siyasa, aka bani shugaban da abin game ake ce mashi matasa, shugaban matasa na karamar hukumar Cancaga. To ba ma a karamar hukuma ba, a mazaɓa, watan ward, na fara shugaban abin matasa.
To daga nan ne kuma ka fada siyasan koko daga baya ne ka fada siyasa?
Daga nan fara harkar siyasa har na ajiye aiki. Na ci gaba da siyasa wa
Wato kana aikin gwamnati koyarwa kuma kana siyasa?
Ina siyasa. Saboda har aka zo aka samu matsala.
To me matsalar?
Matsalar da aka samu, muna mu da muke aikin gwamnati, muka zo muka fada mu siyasa. Mai martaba Sarkin Suleja ne yanzu shine ke gwamnan jihar ne.
Awal Ibrahim.
Awal Ibrahim. To zai koma na zango na biyu a matsayin shi na gwamna 1983. To a lokacin da aka yi zaɓe ya samu ya haye, sai aka ce to wayannan ma'aikatan suke siyasa kuma suna aikin gwamnati, a zaƙulo su. So aka zaɓo mu lokacin mu wajen 107 za a kore mu aiki. To ana shirin za a kore mu aiki, sai Allah ya hukunce sa, sai aka yi juyin mulkin Buhari. Inda muka tsira ke.
Allahu akbar.
To kaji. To daga nan ko na ci gaba da harkar siyasa na, har muka zo bayan aka zo aka dawo siyasan na ta yi, har na zo na zama shugaban jam'iyya na fatin da ake cewa jam'iyyar da ake cewa na Buhari, CPC.
Da lokacin.
Eh, ni na kai ta Neja ne, ciyaman na ta na Neja na farko kamun In zo in samu matsala da jam'iyyar, haka kore ni.
A kore kama?
A jam'iyyar bacci an cire ni ma a shugaban jam'iyyar na jiha, aka ce kuma an kore ni daga jam'iyya.
Me dalili?
Ai maganan ce tana da tsawo, sai zan dan gutsura ma.
Eh, gutsarau.
Saboda abu ne na son zuciya. Wayansu ne suka nema a yi musu abin da suke so. Wani ce ba zan yi ba.
To.
Tunda ko na ce ba za in ba bi gaskiya ba ba zan yi ba. Sai na suka bi, suka bi, suka bi. Har aka je aka kullu duk abin da za a A kulla.
kulla.
Har Buhari aka zuwa aka same shi, aka ce wannan yaron in ba ka kore shi, an kore shi a jam'iyyar mu, kai karan kanka sai ya kore ka wata.
To.
Aka ce masa haka ne, ya ce Ya yadda.
Kuma ya yadda?
Sai ya ce to a je a kore ni. Shi yasa akwai wani lawyer da ba ta mantawa, lokacin yana cikin member na board of trustee, wato ana ce Chief Mark Ahamba. To yana cikin
Ai, shine ma lauyan
Shine lauyan Buhari. To tun da a dalili na da aka kore ni a jam'iyyar CPC, ya bar CPC har rana mai kamata yau.
To.
Ya ce in ba za a ga mashi dalilin da ya sa aka kore ni ba, to shi a nan wajen mitin din ba, to shi ko ya fita kuma ya bar jam'iyyar kenan, kuma haka aka yi.
Don mun daga baya da ka bar CPC.
Da na bar CPC, zama na yi jam'iyya jiya suka dinga zawarci na. Na zauna haka nan na tsawon wajen shekara 3.
Me kake yi a wannan lokacin da ka zauna?
Yana harkoki na kasuwanci na, tunda ni magini ne.
To.
A nan Abuja muna samun fila mu sai mu gina mu gida mu saida. So saboda kana kasuwanci Na ci gaba da abuna.
Allah sarki. Sai ka ci gaba da wannan.
Dama duk taba ake biyu. Ai dama za ka yi siyasa a ƙasar nan, ka tabbata kana da abin yi. In ko da ita za ka dogara, to za ka kwanci ciki.
To.
Eh, ƙwarai, amma in kana siyasa kana da abin yi, ka fi jin daɗin ta, kuma an fi ganin ka da mutunci.
To akwai wasu mukamai da ka riƙe ne, amma kafin ma mu je kan mukamai. Da ka bar CPC, wace jam'iyya ka shiga bayan ka yi hutun wata 3 kana?
Ba inda na shiga wajen shekara 3 ne, ina zaune ina harkar kasuwanci na.
To daga baya ka shiga wata jam'iyyar?
Ba inda na shiga, ina zaune duk kamun a yi haɗakan da aka yi, aka yi APC, aka dawo da ni. Lokacin aka yi sabon shugaban jam'iyya, Tony Momoh. Tony Momoh na zuwa aka ce mashi ga abin da ya faru a Neja, ciyaman, tsohon ciyaman na Neja, ga irin abu wulaƙanci da aka yi mai. Aka ce to ya rubuto. Na rubuta, aka yi waye, aka yi waye dai, ya ɗauka kan Buhari, sai aka dawo da ni.
To.
Ana dawowa da ni aka yi wani haɗakan da APC.
Allah sarki.
To kaji inda abin yake.
Da kai.
To bani ban taɓa yi wata jam'iyya ba na mulki ba sai na adawa.
To.
Lokacin Shagari mu NPP ne na Azikiwe. Muka zo, aka zo wannan ASD, PDP ba ban taɓa yin ta ba.
To.
Adawa muka dinga yi.
To gashi ka shiga APC kuma.
Ko gashi Allah ya kawo mu muka samu gwamnati 2015. To ko gashi har yanzu dai muna Ana bugawa.
Ana bugawa da ku.
Muna ya jam'iyya ne mai gwamnati. To haka dai ake ta bugawa.
Haka ne. To a cikin sana'o'in da ka yi, na ji ka ce ka ɗan taɓa noma.
Eh, mun ɗan taɓa noma a garin Minna.
To.
To ka san wajen mu da yake mun fi noman doya. Eh, mun na yi noma na doya, na yi na masara. To amma ba a daɗe ba. Ka san shi harkar noma har dai a yau, in dai ba tsaya za ka yi ba, in dai ba da za ka yi ana ma, to za a samu matsala.
To.
To amma na daɗe Saboda rashin amaita gaskiya da riƙe amana.
Saboda me za a samu matsala? To.
Saboda duk abin da ka ba da a yi maka ba shi za a yi maka ba.
Sai a wai wani daban.
Sai a yi wani abu.
Shi ma son zuciya ya shiga kenan.
Ya shiga. Saboda kuma an ka kai girbin ka zuba ko ka bara aje ma, wanda ka ba ma ko rumbun da aka zuba za ka zo ka tarar ka ce an ce an fasa.
Haka.
Wanda ka ba ko da shi za a haɗa bakin. To abubuwa dai da yawa da ya ba daɗi shine kawai ya ce to tunda abin ya zaka ba a samun riba ba wani abu ne dama muna noma ne mu ba jama'a su ci da mu ma mu ci.
Haka ne.
Eh, wanda ya zo aka samu da yawa sai aka yi kasuwa. Ko ba haka ba iri kamar irin doya in aka ce ana samun amfani a wajen shi.
Haka.
Kai ka ƙara yin noma ko wanda ya rage kuma ka saida.
Haka ne.
To an ɗan san samu, amma da abin da ya zo ana ci kullum yana ci baya. Sai da muka ce to na ba wa'ansu su ci gaba.
To a baya ga sana'ar noma akwai wasu sana'o'in da kai ne a rayuwa?
Ai na yi sana'o'i da yawa.
Kaman wanne da wanne?
Na sai da takarduna, watan novels, ko ana ce mashi hardcover novels. Akwai wani abokina mai gida na, Allah ji kanshi, Muhammad Sule. Wani ɗan Kano ne da yawan takarda da Indesirable Element.
Element, ƙwarai kuwa.
Da Delinquent. Lokacin suna tare da wani tsohon shugaban 'yan jarida, Nasiru Sardin. To lokacin na ina ka takarda daga Ingila, ni ko ina ɗauka ina saidawa a makaranta bookshop, bookshop.
Kai kaman dila kenan ka zama kenan.
Ya zama kaman agent ɗinsu. Ina sai musu takarduna. To na sai da takarduna na harkan gidaje a nan Abuja, muna Kaman estate ɗin na farko na Abuja nan, Prince and Princess. To muka gina shi. Ina jini na ni kaɗai ne ɗan arewa a ciki da muka yi, da ka san Iyamuri ne ke da shi. To amma da yake muna alaƙa da su a lokacin, muna cikin wani muka gina wa'yan gidaje a cikin Prince and Princess.
Allah sarki. To shi wannan sana'a na littafai da kace kake yi, za ka iya kwatanta kusan saboda fitowar handset, wato telefon mai na salulan nan, ta kaman kashe zukatan matasa da sauran al'umma wajen karatu. Maimakon su karanta littafi, goma su shiga cikin intanet su karanta waɗannan littattafai. Kuma wasu suna ganin cewa wannan ya rage kaifin ƙoƙarin yara da naci na karatu. Ka da wannan?
Na yarda da shi. Ai da zama ake duk ba ake ai karatu. Ba wani mazancen na'urar wayan salula. Karatu ake yi. Muna mu yi karatu da kwan fitila, mu yi karatu da kendir. Da aka je wani makarantar secondary school ba wuta, da kwan fitila za ka yi karatu da shi.
Haka.
In jaraba ya zo ka duko ka ta karatu. Yanzu ko ba su yi handset suke ɗauka su dudu ba a yi wani abin nan a yi karatun handset suna zuwa zauna jaraba. Saboda haka nan karatu ne yanzu ana yin shi ne, wanda suka yi karatu kuma da sun yi nasu. To ko yanzu ma yanzu an ce in zo na in jaraba in shiga makarantar wannan abin na handset ɗin, sai ba zan iya ba. Ni garin da zan zo na in karanta.
Saboda ba ganin cewa kila kai ba lokacin ka ba ne, zamani ne ya zo.
Zamani ne ya zo, kuma ni akwai ai wanda suka ma girme mun suna bi zamanin suna iya yi. Yanzu kamar misali akwai wanda nake tare da shi, abokina a nan Abuja. Na je za mu sai jarida, na ce yalla bai jarida fa, ya ce ana jin sai a handset nake karanta. Na ce ni ko har gobe sai abu na ne. Ba na iya karanta wani yana ba ina wani karanta. Har gobe ina sayan jarida, na fi gane jarida. Ina ganin labaran a handset ɗin, amma na fi gane sai jarida.
Ka fi gane, hankalin ka fi kwanta.
Ya fi kwanta a
Ya kila saboda ƙwarewan da kake da shi a harkar malanta.
Eh to, wata ila da wannan, dan har gobe ina son karatu. Kuma ba lokaci, amma ɗan lokacin na samu zan samu in yi karatu.
Haka ne. To bari mu dan koma harkan siyasan nan da ka ce kake yi. Da ka riƙe wani mukami ne bayan da ka dawo APC a maja kenan?
Eh, da na jawo maja na rirriƙe mukamai da yawa. A lokacin na zama C&C member na Abubakar Sani Bello Campaign Organization. Na zo kuma 2019 na yi kuma chairman na Zumbi na Campaign Organization, ko ya na yi member. Da na ce maka hukumar ba da ilimi na bai ɗaya na jihar ne ta watan SUBEB.
Haka.
Na yi member shekara na 7 da wata 7. Ne wannan riƙe wannan mukami.
Haka.
To bacin su na chairman kwamiti na screening committee na a Bayelsa.
To.
Ni ne je na screening 'yan takara daga gwamna zuwa member House of Assembly.
Haka.
Na yi chairman na kwamiti na local government na a Ebonyi.
Haka. To.
Na riƙe mai am dai ba samu mukamai da yawa riƙe zuwa har lokacin.
Alhamdulillah.
To yanzu kuma ta daga wannan muna zaune tukunna.
To alhamdulillah. To bari mu maka wata tambaya ta ƙarshe. Na ji sunan Alhaji Abdulkadir Shehu na Funtuwa. Me ya aka ka samu wancan suna na Funtuwa? Kuma na ji a tarihin ka ban ji ma kai maganan Funtuwa.
Funtuwan gaba ɗaya wato ai watan shi ma magana ne mai tsawo.
To a taƙaice wa?
amma A taƙaice dai zan ce ma 'yan Huntuwa ko Katsinawan bayan namu.
A bayan ku ne?
Eh.
To.
In wanda suka san Huntuwan, to ni na samo asalin sunana daga mu wani dattijo da ya zo na Huntuwa, kakana, ana ce mashi Abdulkadir Inda.
To Abdulkadir Inda.
Abdulkadir Inda, ko kuma ka ce Abdulkadir Banufe.
To Abdulkadir Banufe.
Yawwa, to wanda ya yan Huntuwa sun san shi, to shi ne aka yi min takwara da sunan shi.
To.
Mu kuma a wajenmu, maimako a ce kira shi Abdulkadir ɗin kai tsaye, sai a ce mashi Alhajin Huntuwa ko Alhajin Huntuwa.
Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business TV daga nan babban birnin tarayya Abuja, wannan shine muka kawo ƙarshen wannan hira da muka yi da shi wannan Alhaji Abdulkadir Shehu na Funtuwa. Kun dai ji yadda ya samo wannan suna na Funtuwa. Don haka Katsinawa kaji, kun ji yadda yake bayanin cewa Wai ku bayansu ne. To ko ya gaske wannan al'amari? Ya kamata dai ku je shafuffukan mu na sada zumunta domin ku bayyana ra'ayinku dangane da wannan bawan Allah da ya bada gudunmawarsa a cikin wannan shiri wanda muka yi gamo da shi, muka yi katarin gamuwa da shi a cikin wannan shiri na Gamo da Katar daga nan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja. A madadin dukan waɗanda suka taimaka aka samu nasarar shirin, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.